Yanzu tunani na wa'yansu ƙasashe ya fara shigo yana gurɓata tunaninmu. Idan aka aika wa da maƙoci abin hasafi sai dinga zage-zage. Ko da sallah in aka yi tuwo aka aika, to sai ga yana zage-zage, shi ba wanda zai ba za a dinga kai masa, aka sake kai masa sakwanta gaban alkali. Irin yanda ake idan mutum zai wa 'ya'yansa shayi, a tattaro 'ya'yan makota ga baki ɗaya a yi musu shayi, a dinga kawo musu 19 ta arziki, a musu abinci iri-iri, har zuwa a yi musu wanka, a yi musu ɗinki tufafi sababbi su fita daga shayin nan nasu. Yanzu shi ma in mutum ya wa ɗan makoci sai kai shi gaban alƙali ya ƙara cewa an shiga huruminsa. To kaga abu ya taɓarɓare kenan, mun sauka daga abin da musulunci ya ɗora mu, mun shiga wani abu daban. To wannan shine ɓangaren cutatarwa, cewa a kiyaye kar a cuci maƙoci. Amma na maganar mage wadda za a ajiye a gida ta shiga gidan maƙota ta firgita musu 'ya'ya, ta sa musu baki a cikin kwanuka. Sannan akwai ɓeraye a gidan mutum, in akwai mage to za su tarwatse sai su faɗa gidan maƙota kuma, nan ma cutatarwa ce. Shi ma ba a buƙatar irin wannan. Shine wani yake cewa to me ya laifin mutum dan ya aje mage a gidansa, ɓerayen gidansa sun fitarwatsa sun shiga gidan maƙota? To sai malamai suka ce a tambaye shi, idan yana da banɗaki mai katanga kuma katangar cikin gidan maƙocin take, sai ya manta zuba kuɗinsa kamar 100,000 a cikin aljihun riga, yana shiga banɗaki sai ya rataya ta, sai bakin aljihun na gaba sai ya ƙasa, sai 100,000 nan ta faɗa gidan maƙoci, zai aika a ɗebo masa kuɗinsa ko zai bar masa? To yanda bai bar masa kuɗi ba, ba zai bar ɓeran gidan sai shiga ba, ba zai bari ba. To wannan yana daga cikin maƙotaka, cewa kada maƙoci ya cuci maƙocinsa. Sai abu na biyu, idan mutum ya kaucewa cutar maƙoci bai cuce shi ba, to abu na biyu shi kuma ya yi haƙuri da cutar maƙocin. Idan maƙocin ya zama marar daɗin zama mai cutatarwa, to shi kuma ana son ya haɗe, kada ya rama, kada ya mai da martani. Duk abin da maƙocin zai yi masa, ya haƙuri akan wannan ya ƙyale shi. To abin da ake da buƙata kenan, haɗiyewa. Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu, wata rana wani ya zo ya kawo masa kuka cewa maƙocinsa yana cutatar da shi, sai ce ka yi haƙuri, kar ka rama, domin shi abin da yake saɓa wa Allah yake, kaga shi kaɗai ne, in ka rama masu saɓon sun zama biyu, ba a son saɓon Allah yawa, ka yi haƙuri ka haɗiye. Yana cikin abin da musulunci yake nema a gurinka a mazauninka na maƙoci, ka haɗiye. Idan sharrin nasa ya sharri, duk abin da za a yi ki, to musulunci yana da waɗansu hanyoyi da ake kulawa. Akwai wani maƙoci da yake cutatar da maƙocinsa, ya yi mu duk abin da zai na haƙuri ya yi, amma ƙaruwa take. To sai kai wa Annabi alaihi ƙara. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, abin da za a yi, je ka ka kaso kayanka, ka zo ka juye a ƙofar gida, ka koma gefe ɗaya. Duk wanda izo, yaya na ga kaya a ƙofar gida? Sai ce wala cutar wane ce da ya dame ni, shi yasa na tara sa ƙofar gida, na rasa inda za ni, dan ba zan iya zama da shi ba. Annabi alaihi sai ce haka, ya ɗebo kayansa ya tara ƙofar gida. Duk wanda ya zo ce, ya ce wallahi wani ya addabe ni, ni ba ni da wani gurin, na tattara kayana tunanin ina zan koma nake ban sani ba. Ya ce wani Allah wajaransa. A'a, ɗaya na biyu sai tafi a guje gurin Annabi, su ce wane ya fito da kayansa, kowa tsine mun yake. Ya ce to ya aka yi? Daga yau ba zan kuma ba. Ya ce to je ka mai da kayanka. Shi ne ya mai da kayansa. To haka Annabi alaihi ya masa, ya ɗora masa ya yi. To wannan abu na biyu kenan, kare wato haƙuri da cutar maƙoci.